Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Domin karama goron gayyatar da mai martaba sarkin Qatar Sheikh Tamim Ibn Hamad Al-Thani ya yi wa shugaba Bola Tinubu, ana sa ran shugaban zai tashi daga birnin Lagos zuwa ƙasar Qatar a ranar Alhamis ɗin nan 29 ga watan Fabrairun da muke ciki domin ziyarar aiki da ƙara ƙarfafa alaƙar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. A yayin ziyarar ta kwanaki 2, a cewar wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar a daren ranar Laraba, ta bayyana cewa shugaba Tinubu zai shaida rattaba hannu akan wasu yarjejeniyoyi da suka mayar da hankali akan inganta tattalin arzikin Najeriya, musamman ma a fannonin kasuwanci, ilimi, al'adu, ma'adinai, noma da iskar gas, tare da haɓaka haɗin gwiwa akan yaƙi da ta'addanci. Ya ce shugaban zai kuma halarci wani taron kasuwanci da zuba jari wanda zai haɗa manyan jami'an gwamnati da masu zaman kansu daga Najeriya da Qatar domin kawo ci gaba a fannoni daban-daban da za su taimaka wa amfanar juna. Ya ƙara da cewa shugaban zai samu rakiyar wasu manya daga cikin jami'an gwamnatinsa a yayin ziyarar ta shaida sanya hannu akan yarjejeniyoyi. To nan kuma ministan lafiya da walwalar jama'a Farfesa Muhammad Ali Pate ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba shugaban ƙasa Bola Tinubu zai rattaba hannu akan wata doka domin rage tsadar magunguna da kayayyakin kiwon lafiya. Ministan ya bayyana haka ne a ranar Laraba a wani taron manema labarai na ministoci wanda ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ke jagoranta a Abuja. A yayin da yake bayyana irin gagarumin ci gaban da aka samu a fannin kiwon lafiya ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Tinubu tun daga watan Mayun shekarar 2023, Pate ya ce duk da ficewar da manyan kamfanonin magunguna na duniya suka yi daga ƙasar nan, gwamnati ta dukufa wajen rage tsadar magunguna da kayayyakin kiwon lafiya a Najeriya. Ya ce wata doka da shugaba Tinubu na nan tafe domin rage tsadar magunguna da kayayyakin kiwon lafiya a ƙasar nan. A nan kuma hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta sake jaddada umarninta ga kamfanonin sadarwa na ƙasa da su rufe dukkanin layukan wayar da ba a haɗa su da lambar katin ɗan ƙasa ta NIN ba. Daraktan yaɗa labaran hukumar Mr. Ruben Moka ya bayyana umarnin a sa'ilin wani taron kasuwanci da aka gudanar a Kaduna. Mr. Moka ya ce dole ne masu amfani da layin waya su haɗa shi da lambar katin ɗan ƙasa ta NIN. Ya ce an ɗauki matakin ne domin magance matsalar tsaron da ƙasar nan ke fuskanta. Mr. Moka ya jaddada wa'adin Laraba 28 ga watan Fabrairu da muke ciki da aka baiwa kamfanonin sadarwa su rufe dukkanin layin da ba haɗa shi da lambar NIN ba. Dama dai hukumar ta NCC ta daɗe tana kiran al'ummar ƙasar nan da su haɗe lambar wayarsu da katin ɗan ƙasarsu na lambar katin ɗan ƙasarsu ta NIN a wani mataki na daƙile ayyukan matsalar tsaro a ƙasar nan. To a nan ma kamfanin sadarwa na MTN a Najeriya ya nemi afuwar abokan hulɗarsa sakamakon matsalar ɗaukewar sabis da kamfanin ya fuskanta a faɗin tarayyar ƙasar nan. Tun da tsakar ranar Laraba ne masu amfani da layin na MTN suka fara fuskantar matsalar ɗaukewar sabis a layukansu. To sai dai kamfanin a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X ya ce hakan ya faru ne sakamakon yankewar wasu wayoyin sadarwar kamfanin, lamarin da ya shafi kira da kuma fannin intanet a layin. Kamfanin ya kuma ce injiniyoyinsa na aiki domin shawo kan matsalar, inda ya ce sannu a hankali sabis ɗin ya fara dawowa a wasu yankuna. Ƙungiyar masu gidajen burodi ta Najeriya ta bayyana cewa ta janye yajin aikin da ta shiga bayan wata tattaunawa da ta gudana da jami'an ma'aikatar noma ta ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da ta fitar da yammacin ranar Laraba, wacce ta samu sa hannun shugabanta Mansur Umar, ƙungiyar ta ce ta cimma wasu yarjejeniyoyi da gwamnatin tarayya a tattaunawar tasu, wadda hakan ya sanya ta sanar da janye yajin aikin wadda ta fara a ranar Talata. Daga cikin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙungiyar da gwamnati ta hada da ta fitar da metric ton 25,000 na alkama nan take ga kamfanonin fulawa domin sarrafawa da samarwa masu sana'ar burodin. Hakanan kuma ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniya akan sake duba shirin samar da fulawa daga rogo da dankali da kuma dawa. Sannan kuma an cimma yarjejeniyar tallafawa masu sana'ar burodi ƙarƙashin wani shiri na ma'aikatar noma ta Najeriya.
Masu gidajen biredi a Najeriya sun shiga yajin aiki ne bayan kokawa da tsadar farashin kayan aiki, lamarin da ke kawo tarnaƙi a harkar sana'ar tasu. Najeriya dai na fama da tashin farashin kayan masarufi, lamarin da ake dangantawa da cire tallafin man fetur a ƙasar nan da kuma wasu manufofi na gwamnati. Gwamnatin jihar Katsina ta ce ta tanadi ɗimbin buhunhunan hatsi da sauran nau'ukan kayan abinci da za ta fara siyarwa daga sati mai zuwa akan farashi mai rahusa domin mutane su sami sauƙin rayuwa. Ta ce daga cikin hatsin akwai wanda za ta rarraba kyauta ga mabukata, inda za ta ci gaba da yin hakan har sai farashin kayan abincin ya daidaita yadda talakawa za su iya saye. Shugaban ma'aikatan gidan gwamnati ko fadar gwamnati kuma shugaban kwamitin karta kwana da gwamnatin ta kafa domin magance hauhawar farashin kayayyakin abinci a jihar ta Katsina ya sanar da hakan ga manema labarai a yayin wani samame da ya kai a wasu rumbuna da 'yan kasuwa ke ɓoye hatsi da sauran nau'ukan kayan abinci. Ya ce kwamitin ya samu rahoton manyan rumbunan ɓoye hatsi da sauran kayan abinci kusan 250 da ke shaƙe da kayan abinci a cikin birnin Katsina kaɗai. Daga ƙarshe dai kwamitin ya baiwa 'yan kasuwa da ke ɓoye kayan abinci wa'adin sa'o'i 48 su fito da su tare da fara sayarwa duba da karatowar azumin watan Ramadana, da kuma ko kuma gwamnatin ta zo da kanta ta sayar musu da shi a cikin mafi.
Mun hito yau ne mun duduba su store-store ɗin da ko ma'adana da mutane suke ɓoɓɓoye hatsi domin ya ƙara tsadar saida. A hannunmu a nan cikin garin Katsina kawai muna da rahoto na wajen store manya-manya wajen 250 shaƙe suke da kayan abinci. Yau mun je wasu, mun kuma bi gaban wasu waɗanda muka sani domin gani. Niyyar ita ce mutane su gane cewa alƙalami fa ya riga ya bushe.
To har yanzu muna Katsina, inda gwamnatin jihar ta Katsina ta kashe naira miliyan 50 wajen gyara motocin rundunar 'yan sandan jihar domin inganta ayyukanta na shawo kan matsalar tsaro. Da yake miƙa gyararrun motocin su guda 15 a fadar gwamnatin Katsina a madadin gwamna Dikko Raɗa, mataimakin shugaban ma'aikata na ofishin mataimakin gwamna Muktar Aliyu Saulawa ya ce tabbas sai hukumomin tsaro sun samu ingantattun kayan sufuri kafin tsaro ya inganta a jihar. Ya bayyana cewa an canza wa motocin injina da tayoyi da sabunta fenti da gilasai da rumfuna da birki da sauransu. A jawabinsa na godiya, mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar da ke kula da ɓangaren ayyuka Ibrahim Sa'ad ya yaba da ƙoƙarin gwamnatin tare da yin alkawarin kulawa da motocin yadda ya dace. Ya kuma kara da cewa rundunar za ta baiwa mara kunya a yunkurin da take yi na magance matsalar tsaro domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Mun gyara motoci 15, an kashe kuɗi miliyan 50. Kuma duk motocin nan kusan komi injin, taya, fenti, gilasai, rumfuna, sarin, disc, kai har brake pad sai da aka sanya musu. Wasu abin nan sai da aka sa musu shock absorbers, fuel pump, har fuel pump, duk batirin da ke.
Nan kuma 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da mutane kimanin 30 a masallaci a lokacin sallar asubahi a garin Tsahe, shalkwatar karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Wani ganau ya ce 'yan bindigar sun mamaye masallaci ne da misalin ƙarfe 5 na asubahi a lokacin da ake shirin ta da sallah. Wato ganau ɗin ya ce za su fara sallah asubahi, kwatsam sai 'yan bindiga suka shigo masallaci suka umarci kowa ya fito ya bi su. Kowa ya yi ƙoƙarin guduwa domin tsira, amma suka tare ko'ina, suka gargaɗe mu cewa za su kashe duk wanda ya yi yunƙurin guduwa. Na samu na iya tsalle daga taga kuma da sauri na shiga wani kango da ke kusa da masallacin na ɓoye ne kaina, a cewarsa. Shaidan ya bayyana cewa 'yan bindigar sun bar baburansu a nesa da masallacin domin kada a lura da motsinsu. Ya kara da cewa daga baya sun tafi da mutanen zuwa inda baburan nasa suke, suka kuma tafi da su. A cewarsa, Adadin mutanen da aka sace a masallacin zai iya zarta 30. Ya ƙara da cewa masallacin ya cika a sa'ilin da suka kai hari, kuma kaɗan ne daga cikinmu suka samu tsira. Ɗaya daga cikin shugabannin yankin, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya ce jami'an tsaro na ci gaba da bin diddigin 'yan bindigar domin kuɓutar da waɗanda aka sacen. Ƙaramar hukumar ta Tsafe dai na daga cikin ƙananan hukumomin jihar Zamfara da ke fama da matsalar 'yan bindiga. To nan ma 'yan sanda da mafarauta ne suka kuɓutar da mutane 49 da aka yi garkuwa da su a sansanin masu garkuwa da mutane da ke tsaunin Gwangwamaliki a yankin ƙaramar hukumar Yorro ta jihar Taraba. Kwamishinan 'yan sandan jihar David Oloyanomo shi ne bayyana hakan a cikin wani jawabi da ya yi wa manema labarai a birnin Jalingo. Kwamishinan ya ce jami'an sun samu nasarar kuɓutar da mutanen ne bayan samun bayanan sirri game da ayyukan ɓata gari a yankin. Wannan na daga cikin yunkurin da hukumarmu ke yi na kakkaɓe ayyukan ɓata gari, musamman ma yin garkuwa da mutane da fashi da makami da satar shanu da ke addabar jihar tamu, a cewar CP David Oloyonomo. Ya ƙara da cewa hukumar 'yan sanda ta ɗauki matakan tattaunawa da masu ruwa da tsaki irin su mafarauta da 'yan sa kai domin tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Jihar Taraba na daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da ayyukan masu satar mutane domin neman kuɗin fansa da 'yan fashin daji da masu satar shanu. To nan ma 'yan sanda sun kama wasu mutane uku akan zargin kerawa da kuma sayar da makamai ba bisa ka'ida ba a jihar Benue. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Benue Emmanuel Adesina ya ce an kama masu kera haramtattun makaman ne a yankin karamar hukumar Vandeikya. Ya shaida wa manema labarai a shalkwatar rundunar a ranar Laraba cewa bayan samun bayanan sirri ne jami'anmu na farin kaya suka kama mutum na farko. A yayin bincike aka gano tare da ƙwace ƙananan bindigogi guda uku ƙirar gida a hannunsa. Shi ne ya jagoranci jami'an namu zuwa maɓoyar wasu makera su biyu da ke sayar masa da bindigogin da suka kera, su ma aka kama su. A nan gaba za a gurfanar da dukkaninsu a gaban kotu, a cewarsa. Nan kuma shirin zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa Najeriya na tsare da shugabannin kamfanin kuɗin crypto na Binance, a cewar Nuhu Ribadu, mashawarci ga shugaban ƙasa akan harkokin tsaro. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda gwamnatin tarayya ta sanya harajin dole na shekara-shekara ga kamfanonin da ke ɗaukar ma'aikata daga ƙasashen ƙetare. Gwamnatin ta buƙaci kamfanonin da su riƙa biyan harajin dala 15,000 a kan kowane darakta da kuma dala 10,000 daga sauran ma'aikata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ke cikin matsin lambar inganta tattalin arzikin ƙasar nan, ya ce matakin zai ƙarfafa wa kamfanonin ƙasashen waje gwiwa wajen ɗaukar 'yan ƙasa aiki. Dama dai kamfanonin ƙasashen waje na biyan dala 2,000 a kowace shekara domin samun izinin zama a ƙasar nan ga ma'aikatansa 'yan ƙasashen waje. A yanzu kuma za su biya ninki biyar na wannan kuɗi idan suna son ci gaba da aiki da ma'aikatansu 'yan ƙasashen waje. Shugaba Tinubu ya jaddada cewa gwamnati ba za ta ɗauki matakin domin dankwafe masu zuba jari a ƙasar nan daga ƙetare ba. Ɗaya daga cikin alƙawuran da shugaban ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓensa shine mayar da Najeriya ƙasar da za ta Ja hankalin masu zuba jari daga ƙetare. To sai dai wannan mataki zai sa da dama daga cikin kamfanonin su ƙaurace wa Najeriya. Matakin da yana zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar matsin tattalin arziki mafi muni a tarihinta da ake ganin an samu sakamakon tsare-tsaren gwamnati, ciki har da cire tallafin man fetur. To a nan ma gwamnatin tarayya ta tabbatarwa da kafar yaɗa labarai ta BBC da cewar tana tsare da wasu manyan jami'an shafin hada-hadar kuɗin crypto na Binance a birnin Abuja. Hakan dai na zuwa ne bayan wasu rahotanni da suka bulla a daren ranar Laraba da ke nuni da cewa hukumomi na tsare da jami'an. Wata tattaunawa da BBC ɗin ta yi da Zakari Mijin Yawa, wanda shine shugaban sashen yaɗa labarai na ofishinta mai taimakawa shugaban ƙasa, wato na ofishin mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkokin tsaro, ya ce ana yi wa jami'an tambayoyi ne a ƙarƙashin binciken da hukumomin tsaro ke yi akan daidaita kasuwar musayar kuɗaɗe, wanda ofishin na mashawarcin shugaban ƙasa akan harkokin tsaro ke jagoranta. Hukumomi na zargin shafin na Binance ne da laifin ƙayyade farashin kuɗin ƙasashen waje a ƙasar nan. Darajar takardar kuɗin Najeriya ta Naira dai ta yi faɗuwa da ba a taɓa gani ba a tarihi tun bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙyale kasuwa ta tantance darajarta. Lamarin ya sake jefa Najeriya ko tattalin arzikin Najeriya da kuma al'ummar ƙasar nan cikin garari, abin da ake ganin ya samo asali daga cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar nan ta yi. To daga fannin labaran ƙetare kuma, an ji ƙarar harbe-harbe a N'Djamena, babban birnin Chadi, bayan wasu munanan hare-hare a kan shalkwatar tsaron ƙasar. Mutane da dama ne suka mutu a harin da gwamnati ta zargi jam'iyyar adawa da kaiwa. Kamfanin sadarwar intanet na NetBlocks ya ce an katse layukan sadarwa a ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa za a yi zaɓen shugaban ƙasa a ranar 6 ga watan Mayu. A cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar, wacce kamfanin dillancin labarai na AFP ya gani, gwamnatin ta ce za a gurfanar da dukkanin mutumin da aka samu da laifin tayar da zaune tsaye ko kuma kawo tarnaƙi ga tsarin demokradiyya a ƙasar. Gwamnatin ta ce ta kama mambobin jam'iyyar PSF mai hamayya bisa zargin kai hari a shalkwatar tsaron ƙasar, ta kuma ce za a gurfanar da su a gaban kuliya. Ministan sadarwa na ƙasar Abdulrahman Koulamallah ya ce shugaban jam'iyyar ta PSF Yaya Dillo shine ya jagoranci harin, to sai dai har yanzu shugaban bai ce komai ba. Wani mai shigar da kara na gwamnatin ya ce an kashe madugun 'yan adawar ƙasar na ta Chadi a yayin wani artabu da jami'an tsaro. Mutuwar Yaya Dillo na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar ta zargi jam'iyyarsa ta adawa da kai wani mummunan hari da aka kai akan hukumar tsaron ƙasar, lamarin da Dillo din ya sha musantawa. Mai gabatar da karar Muhammad Kidilaye ya tabbatar da mutuwar Dillo a ranar Alhamis ɗin nan. To nan kuma gwamnatin Koriya ta Kudu ta yi barazanar ɗaukar matakin shari'a akan dubban likitocin da ke yajin aiki idan har ba su koma bakin aiki ba a ƙarshen wannan rana ta Alhamis. Ta kuma ce za ta dakatar da lasisin ayyukansu. Kusan kaso 3 cikin 4 na ƙananan likitocin ƙasar sun dakatar da ayyukansu a makon da ya gabata. Likitocin dai na adawa ne da shirin gwamnatin ƙasar na ƙara yawan ɗalibai da ke karatun aikin likita a kowace shekara. Wakiliyar BBC, kafar yaɗa labarai ta BBC ta ce likitocin na ganin cewa matakin ba zai shawo kan matsalar ƙarancin likitocin da ake fuskanta a yankunan karkara da kuma sashin ba da kulawar gaggawa ba. Likitocin dai sun dage akan cewa ya kamata a fara shawo kan kurakuran da ke tsarin kiwon lafiyar ƙasar da suka hada da rashin biyan su albashi mai tsoka da kuma yanayin aiki. Daga fagen wasanni kuma, an dakatar da ɗan wasan ƙwallon Al Nassr Cristiano Ronaldo daga buga wasa ɗaya saboda tankawa 'yan kallo a wasan da suka doke Al-Shabab a gasar ƙwallon Saudiya, sakamakon da magoya bayan Al-Shabab ɗin suka yi ta ihun sunan Messi, mutumin da ake kallo a matsayin babban abokin hamayyar Ronaldo. Al Nassr ta samu nasara a wasan da suka ci 3-2 a birnin Riyadh. Kaftin ɗin Portugal mai shekaru 39 ya rufe kunnuwansa, sa'an nan ya yi wata alama da hannunsa. Hukumar ƙwallon ƙafar Saudiya SAFF ta kuma ci tarar Ronaldo ɗin riyal 30,000. Kwamitin ɗa'a na ƙwallon Saudiya ya ce Ronaldo ba zai iya ɗaukaka ƙara ba. Ronaldo dai ya koma Al Nassr ne daga Manchester United a watan Disambar shekarar 2022, kuma bayanai sun ce ya fi kowane ɗan ƙwallo karɓar albashi. To nan kuma Liverpool ta gabatar da buƙatar farko ta tattaunawa da kociyan Bayer Leverkusen Xabi Alonso a yayin da take neman wanda zai maye gurbin Jurgen Klopp, in ji jaridar Bild ta ƙasar Jamus. Tottenham na son ta inganta yawan 'yan wasan gabanta, shi yasa ta sayi ɗan wasan gefe na ƙungiyar Wolves ta ƙasar Portugal Pedro Neto mai shekaru 23 da kuma ɗan wasan gefe na Crystal Palace ta ƙasar Ingila Eberechi Eze mai shekaru 25, in ji jaridar nan ta Independent. Manchester United za ta yanke shawara akan makomar ɗan wasan gaba na Ingila Mason Greenwood mai shekaru 22, wanda a halin yanzu an ba da shi aro ga Getafe har zuwa ƙarshen watan Mayu, in ji jaridar Sun. Arsenal da Manchester United da Chelsea na zawarcin mai tsaron gidan Jamus da Ajax Dejan Kramaric mai shekaru 22, in ji jaridar nan ta Bild. Wataƙila Everton ta sake yin nazari game da makomar ɗan wasan tsakiyarta da ƙasar Ingila Dele Alli mai shekaru 27 a ƙarshen baɗi bayan da Toffees ta nuna alamun a shirye take ta tattauna da shi akan sabon kwantiragi, in ji jaridar Express. Dan wasan gaban Koriya ta Kudu Son Heung-min mai shekaru 31 na son ya ci gaba da taka leda a Tottenham, inda nan ba da jimawa ba za su fara tattaunawa da juna akan sabon kwantiragi, in ji jaridar Football Insider wacce da ita muka karkare shirin. A madadin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.